Nan da Wahabiya suke cewa Allah ne yake zama a kai, ba gurin zaman Allah bane, gurin zaman manzan Allah ne. A jira a kiyama, asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan, annabi zaka gani akan al'arshi, shi zaka gani akan al'arshi, ai gurin zaman sa ne. Ai lokacin Isra'ila da Miraji ba ya ƙetara ta ba, al'arshi ta riƙe rigan manzan Allah tana kuka, tana: "Ya Rasulullahi, ina so in ka ƙarasa gurin Ubangiji, ya Rasulullahi, ka roƙa min bara'a a gurin Ubangiji, ya Rasulullahi, ka zama kai ne shaida na, na barranta daga wa'innan wanda suke cewa wai Allah yana zama a kaina. Wane ne ni al'arshi da ran da ce ba take nake ba dan je munajati da Ubangiji ne?" To an halicci al'arshi ne daga hasken manzan Allah ne. To wai wani an zo an ce masa raudan manzan Allah, gurin da manzan Allah yake kwance a wannan gurin tafi al'arshi girma. Wai yana al'arshi, al'arshi? Ai manzan Allah, shi manzan Allah matsayinsa ya wuce matsayin al'arshi. Ai al'arshin an halicce ta ne ma daga hasken manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To saboda haka a ran alkiyama da aka ganshi shine dai haukan wannan al'arshin ya zauna, da mun gurin zaman sa ne, makamin sa ne sallallahu alaihi wasallam. Asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan, malaman su bai sun ce wallahi manzo Allah ne zai zauna a wannan, shine maqamul mahmudi. Lokacin da Allah ya ce masa: "Irfa ra'saka wasal tu'ta washfa tushaffa ya Rasulullah."